Bisa wani abin muna kallo sai mu shiru kawai, sai mun duba dokar mu, mun duba dokar abin, me ta ina za mu iya shigowa abin. In mun ga ba ta inda za mu iya shigo masa, shikenan kawai sai mu ce inna lillahi raji'una, Allah ya isa, sai mu wuce. Haka ake aiki a karama kalla. In kuma za ka iya fiye da haka, shigo kai ma. Za ka iya fiye da haka, shigo. A gani shi ne ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan hizba nan, ku ɗan talaka da muke ɗan harhana kun rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin hizba, shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam, yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo? Mu ce to kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba, sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saɓan in kana yi, Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaidi matin. Inna Allah la yumli lizalim hatta iza akhazahu lan yuflithu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan, anan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba aka kama shi. Sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu, alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi fa. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba, ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban, kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi. Sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi? Da za ka yi? Za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah, yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza. Can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza. Nan babu irin mu, can za a sheƙi aya. Ai abin da aka ga dama. Ba ma za a ga motar hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai. Ko an dai rage iri, mugun iri. Ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan addu'a yake nema, muna fata kowa Allah biya masa.
Zai bambanta da manzan Allah da waliyin kariya da iskancin da ake a kasan nan da sauran wurare da ana nuna wayansu da aka nada su suke ma munafasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna fifita su fiye da manzon Allah. Duk ƙaryan banza ne, ba wani mahalukin da a hada shi da manzan Allah. Duk ƙaryan banza ne. Kuma waliyin da aka nada ba asali, ba wani dalilin da ya nuna cewa waliye ne, ba wanda ya nada su. Yanzu aka haife su, shi da aka yi shekara 1000. Wancan can kuma suna shi da Abdulkadir shekaru 400, bai taba fitowa ya ce yana shi da Abdulkadir zai ce da shi shi wani da zai gasa da manzan Allah ba, bai fara ba. Saboda haka waɗannan addinin da ake yi, ana son lafiya a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da wani malamin ko.
Ko yana da wani wali, in dai abu ya sa muna zikira gunsu ya dace na manzala yi. Amma abin da ake yi yanzu na lalace yara su fada kalmomin da ya fi sama kasa nowi, wannan tabewa ne. Yara matasa su fita su ringa kaga ma Allah karya Allah nan. Wannan babu hankali a ciki. Rushe addini ake so a yi, rushe addini ake sa a yi. Ka gan wani ya fito kullum kada ganga yake da ziga niyans, a ta yaran mata yan TikTok karuwai ne, shi fito ya ce ai Allah yana son su don suna son ko me suka yi, ko me suka yi. Yaran ya ta fito ya ce ita karuwa ce tantiri. Shi kuma da matasan da irin suna da yawa su ce tun da ta kowace irin iska ne Allah yana son sa haka saboda tana son niyans. Babu yadda ya sa muke fada wannan rushe tarbiyya ne. Ba waɗannan yayin da suke zuwa karatu ba, ka sami yarinya ta balaga ta kasa cin sakandare da kikiya ce ta samu ta sa foda fuskanta ta fito ta irin wani iskanci a cika gari da fasadi da matasan wani ba san abin da suke ba. Mutane kuma ba abin da kagin annabi annabi ne, duban matsayinsa da ake fada na hadisi naka wali ko cikin kawa'idi sunansa babu. Ahlari ba karya ne, gina shi ne. To a tafi sannu, kar hada shi da annabi, ka tayi ka so shi, wannan daman ka ne, amma kar ka hada da shugaban talikai.